لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 23 ga watan Nuwamba, shekara ta 2023 miladiya. Muna zama ko darasi na 15 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, da muke gabatarwa a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero. Kaga kai kai, ai ba ku kaɗai za ku karɓe kuna zaune a nan ba, ku miƙa wasu can baya, ku ɗauki ɗaya ɗaya, sauran ku miƙa can. Da ke birnin Kano, Najeriya. Insha Allahu yau za mu tashi hadisi na 20 daidai a cikin wannan littafi, kitabu ko babu tauba. Mala ya ce an Abi Sa'idin Sa'ad bin Malikin ko Sa'ad bin Malik ibn Sinan al-Khudri anna nabiy Allah sallallahu alaihi wasallam qala: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا، فسأل عن أعلم أهل الأرض، فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا، فهل له من توبة؟ فقال لا، فقتله فكمل به 100. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس، فهل له من توبة؟ فقال نعم، ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا، فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى، فاعبد الله معهم، ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما، فقال: قيسوا ما بين الأرضين، فإلى أيهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد، فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. وفي رواية في الصحيح: فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي وإلى هذه أن تقربي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وفي رواية: فنأى بصدره نحوها. Wannan shine hadisin da Imamu Annawawi, Allah ya masa rahama, ya kawo mana a cikin Riyadus Salihin, hadisi na 20 daidai a cikin babin da ke magana akan muhimmancin tuba. Sahabin hadisin shine Abu Sa'id, alkunyarsa kenan Abu Sa'id. Jama'a, a shari'a akwai alkunya, da Larabci ana cewa alkunyatu. Alkunya da Hausa shine sunan da ake kiran mutum Maimakon sunansa na yanka sai a rinka kiransa da wannan suna na alkunya, don ana masa alkunya ba za a kira sunansa directly a buɗe haka ba. Kamar yadda mu yanzu al'adarmu a Hausa za ku ga mai gida sunansa Ibrahim, sai a rinka cewa baban Maryam, baban Baby, baban Zainab, ko yara su rinka cewa baba, ko ƙannansa su rinka cewa yaya. Da wahala ko mu al'adarmu kaga ana kiran sunan mutum kai tsaye haka, ba a yi, da wahala. To amma a musulunci an ba da alternative na in baka kira sunan mutum kai tsaye ba, to sai ka yi masa alkunya, sai a sa Abu Wane, baban Abdullahi, Abu Abdullahi, Abu Musa, Abu Ahmad, Abu Suleiman, Abu Dawud, Abu Maryam, Abu Zainab, Abu Aisha, Abu Fulan Fulan. Duk sunan da kake so za ka iya sa shi a matsayin alkunyarka ne, ba sai an kira sunanka ba. Kuma ita alkunya ba sharaɗi ne sai mutum ya taɓa haihuwa ba, ko bai taɓa haihuwa ba zai iya sanya wa kansa alkunya, ko a littafinsa ko a wayarsa ko a wani abu dai identity ɗinsa a ce abuwa ne. Nana Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, amma ana ce da ita Ummu Abdullah. Manya-manyan malamai suna da alkunya. Imamu Malik yana da alkunya Abu Abdullah, Imamu Ahmad Abu Abdullah, Imamu Bukhari Abu Abdullah, ga sunan dai Abul Abbas, Ibn Taymiyya, da yawan malamai yawancinsu za ku ji ana kiransu ne da alkunyarsu. Kai ma za ka iya yi, ke ma za ki iya yi. Da haka alkunyarsa Abu Sa'id. Wala Allah ya zama akwai a cikin 'ya'yanka mai wannan sunan, ko ɗiyarka, ko kuma ma babu, duk sunan da ka ga dama. Shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudriyu. Wannan al-Khudriyu nisbatun ne ila khudrata, haka ake cewa al-Khudrata. Wata ƙabila ce a ƙabilar Khazraj, ko akan ce Abraj. Shi Sa'ad da shi da babansa duka sahabbai ne. Shi yana cikin sahabban da shi sahabi, ubansa ma sahabi. Babansa ya yi shahada a lokacin yaƙin Uhud, ma'ana babansa yana cikin waɗanda aka kashe su a yaƙin Uhud tare da baban Jabir bin Abdullah, shi ne Abdullah bin Haram. To kaga sahabi ne kuma alhamdulillah shahidi ne. Allah yarda da shi, da shi da babansa. Shi yasa aka ce radiyallahu anhuma in kun gani a cikin littafin ku. Duk sahabin da kaga an ce radiyallahu anhuma, to da shi da mahaifinsa duka sahabbai ne gabaki ɗaya. Sahabiyun ne Ibnu sahabi. Abu Sa'id yana cikin waɗanda suke da riwayoyin hadisai masu yawa, dan an ce shi kaɗai an lissafa hadisansa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai hadisai 1071, 1,170 kai, 1,170 shi kaɗai. Da Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisai guda 46. Bukhari shi kaɗai ya ruwaito guda 16, Muslim ya ruwaito guda 52. Shi Abu Sa'id an ce duk cikin sahabbai, matasan sahabbai, ba wanda ya fi shi fiƙihu da tsabar fahimtar addini. In dai a fiƙihu ne a cikin matasan sahabbai banda manya.
Laisa hunaka afqah min Abi Sa'id. A wata riwayar cewa ake a'lam, ba wanda ya fi shi ilimi a lokacinsa. Duk wanda suke sa'anninsa ya fi su ilimi. Yana da darajoji masu tarin yawa. Wannan majalisi ba za mu iya faɗa gaba ɗaya ba, amma dai ya rasu ranar Juma'a. Ranar Juma'a ya rasu a shekara ta 64, wasu suka ce shekara ta 70 daidai bayan hijirar Annabi. ‘Yan uwana musulmi, mutuwa ranar Juma'a jari ce. Ka yi addu'a Allah ya ɗauki ranka ranar Juma'a. Manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a, Allah ba zai masa tambayar kabari ba. In dai ya mutu musulmi, tambayan kabari, man rabbuka wa ma dinuka wa ma kaza wa ma kaza. Manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yawmul juma'a umina min fitnatil qabr, an kuɓutar da shi, ya aminta daga tambayar kabari, ballantana ai mai azaba a kabari. To kaga wato ba karaman ni'ima bace ba ƙwarai da gaske. Kuma kaɗan ne a cikin mutane wanda Allah yake musu wannan rabon, kaɗan ne ba da yawa ba. Tabbas in dai mutum ya mutu ranar Juma'a, shi kam Allah ya tsallakar da shi tashin hankalin kabari. Annabi ya faɗa a cikin hadisi cewa law naja ahadun min daghdatil qabri la naja Sa'ad bin Mu'az. Shi kabari yana da fitina da yawa da tashin hankali da yawa a ciki. Bayan tambayoyi akwai matsar kabari, matsa. Babu wani mutum da zai shiga ƙasan nan bata matse shi ba. Ka tuna malam, ko gini ne ya faɗo a kanka sai mutum a ce ya mutu. Ka tuna malam, ko mota ne ta zo ta haɗe ka a jikin gini ta matse ka, ya kake ji? To ƙasan nan duk da kake ganin matsin kabarin nan, duk wanda ya shiga sai ƙasan nan bayan an gama binne shi sai ƙasan nan ta matse shi, ta haɗe shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da akwai wani mutum ɗaya da zai kuɓuta daga matsar kabari, da Sa'adu ɗan Mu'azu da ya kuɓuta daga matsar kabari. Kenan kowa sai an matse shi, sai dai iya gwargwadon imaninka iya sauƙin da zaka samu. Wannan kuma abu ne na gaibu, wani za a yi mai da yawa, wani kaɗan. Allah ka sauƙaƙa mana. Shi Sa'adu bin Mu'az shi sahabi ne, shi ma mai daraja, mai manƙaba. Shi fa a cikin masallaci ma ya rasu ƙarewa. An je yaƙi aka yi masa rauni, jini yana ta zuba, bai yanke ba jinin. Annabi ya ce ku yi masa tanti a irin nan cikin masallaci ɗin nan, kamar nan ƙarshen masallaci ɗin nan, sai aka yi mai ɗakinsa, aka kewaye da tsumma. Manzo Allah ce li a'udahu min qarib, saboda in rinka zuwa ina gaishe shi, yana kusa da ni ba nesa ba. Yana cikin ɗakinsa ɗin a cikin masallaci, jinin da yake zuba a jikinsa shine har yake fasa ainihin wato ainihin tantin da aka masa, yake zubowa cikin masallaci ana rufe jinin. Ranar da ya mutu, manzo Allah bai san ya mutu ba, sai ya ga Allah yana ta saukar da mala'iku daga sama sahu-sahu. Sai annabi yake cewa me yake faruwa ne yau? Naga Allah yana ta saukar da mala'iku suna sakkowa daga wani kan wani, wani kan wani, wani kan wani. Sai aka ce to amma dai Sa'ad ya rasu. Ya ce haba, tilka mala'ikatun nazalat li jinazati Sa'ad bin Mu'adh. Ya ce waɗancan mala'ikun sun sauko ne don su halarci jana'izar Sa'ad ɗan Mu'az. Wannan mutum ɗaya ne malam a cikin sahabbai, mutum ɗaya ya samu wannan matsayi da ya mutu Allah ya saukar da mala'iku. Allah inuna wa manzan Allah sallallahu alaihi sallama mala'iku Suna sauka don su halarci jana'izansa su koma kawai wajen Allah a sama. Yanzu irin waɗannan mutane wani ya iya buɗe baki ya zage su, ai an yi asara. Sahabi ai ya wuce a zage shi, ai sahabi ya wuce a ci mutuncinsa, ai ya wuce a aibanta shi ko a ɓata shi. Ba abokin yi ba ne, bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne. To amma ina so ku gane wani abu, saboda a nuna mana tashin hankalin da ke cikin kabari. Aka ce da wani zai kuɓuta a ce kwata-kwata halas babu shi ba matsar ƙasa, matsar kabari, to da Sa'adu ɗan Mu'az nan da ya kuɓuta, shi ma sai an masa iya nasa daidai gwargwado. Kabari ko dai ya zama rauda min riyadil janna ko hufra min hufarin niran, ko dai ya zama wani dausayi daga dausayin gidan aljanna shi kabari, ko kuma ya zama rami ne daga cikin ramummuka na wuta. Azaba ake sha sosai a cikinsa, azabar dare daban, ta rana daban, ta safiya daban. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab. Da haka wata rana da aka yi mutuwa, an je makabarta ana binne mamaci, aka ga manzon Allah yana ta zubar da hawaye, ya riƙe itace yana ta caccakawa, yana caccakawa a ƙasa, yana zubar da hawaye, yana ta ɗiga, ya ce limisli hadha fa'iddu, saboda wannan rana ku yi tanadi. Kawai abin da nake tunatar da kai malam, ka tuna babanka da ya rasu yau yana kabari. Idan baka ji baka tuno da mahaifiyarka da ka binne ta yau tana cikin wannan yanayi. Kana da wani farin ciki, kana da wani jin daɗi da za ka ji shi a rayuwa alhalin iyayenka sun mutu. Duk wanda ya riga ka ya tafi fa, wannan bayanin fa ya hau kan titi, ya hau kan layi, ko dai daɗi ko azaba. So kabari shi yasa manzon Allah kullum kullum sai da ya sunnanta, kullum duk sallah idan mutum yayi ya nemi Allah ya tsare shi daga azabar kabari. Duk wanda ya idar da tahiyya zai sallama yana kada dan yatsa, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min azabin nari wa a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kullum annabi sallallahu alaihi wasallama ba ranar da zai yi tahiya bai yi wannan addu'ar ba. Shi yasa ma a wata mazhaba suka mai da wannan addu'ar dole ne a mazhabar Shafi'iyya. Da haka a kula duk abin da za a yi to a rinka cino kabari. Mutuwa dai jama'a kowa sai ya yi ta, tana nan tana jiran kowa, tana nan tana rataye a wuyan kowa, jira take kurin a ce wuf ta yi mutum. Wannan kenan. Sa'ad ibn Mu'az ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kana fi man kana qablakum, daga cikin al'ummomi da suka gabace ku akwai rajulun, wani mutum ne, ba a faɗi sunan mutumin ba, amma an faɗi laifin da ya aikata laifi. Qatala 99 nafsan, sai da ya kashe mutum 99 dukka gaba ɗaya ta hanyar ta'addanci da wuce gona da iri, kashewa, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, mutum 99 ya kashe. Fasa'ala an a'lami ahli al-ard, da abin ya dame shi ya ga cewa shi ɗaya ya kashe mutum 99 ɗan adam, ya ce ko za a sanar da shi wa ya fi kowa ilimi yau a bayan ƙasa, shine an a'lami ahli al-ard a wancan lokacin. Fadulla ala rahibin, dulla mabniyun ne lil majhul, sai aka nuna masa, sai aka masa pointing Wani mutum, in an ce rahib ana nufin abid, mutum mai bauta, min ubadi bani Isra'ila, cikin masu bautar Allah a banu Isra'il. Shi ya ce wa ya fi kowa ilimi? Su kuma a wannan lokacin su abin da suka ɗauka mai yawan bautar Allah shine mai ilimi, mai yawan bautan Allah shine mai ilimi. Don haka sai suka nuna masa wani ga yawan sallah, ga yawan ibada, sai aka ce ga wancan malami ne. Kamar yadda yanzu ɗin ma idan an ga mutum mai yawan ibada ne sai a ce malam ne, sai a ce sheikh ne. Akwai bambanci tsakanin mai ilimi malami da kuma mai yawan bautar Allah, mai yawan sallah, mai yawan karatun Qur'ani, mai yawan kaza. Akwai bambanci. Ya iya zama mai yawan bauta amma ba mai ilimi ba. Akwai wanda zai ta bauta wa Allah amma bai da ilimi. Akwai kuma mai ilimi amma baya bauta kuma. Da haka sai aka kuskure, sai aka nuna masa wani mai bauta, shine fadulla ala rahibin. Rahib shine abid. Fa atahu, sai ya je wajensa, ya je fatawa kenan. Su a da idan sun aikata laifi to suna neman malamai ne su ba su fatawa, kuma wannan shine daidai. Duk wanda ya aikata abu na kuskure, ka nemi malami masanin Allah mai ilimi, kar ka ɓoye masa komai, ka ce malam ga abin da na yi, ina neman fatawa da kuma nasiha, me ya kamata na yi. Da haka shi ya nemi malami mai ilimi, sai aka nuna masa mai bauta. Ya je sai ya ce da shi, ya hikaito da shi, ya ce da shi to a ni fa ga abin da ya same ni, na kashe mutum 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 har mutum 99. Qatala 99 nafsan, ya ce kuma duka ba wani kuskure, da ganganci na kashe su kawai, da gangan. Akram kallah, wato duk ke ƙasar zuciya ta ƙare akan mutumin da zai iya ɗaukan makami ya kashe ɗan uwansa. Duk mutumin da zai iya kashe ka ko ya kashe wani, wannan mutumin ko dutse bai kai zuciyarsa ke ƙasa ba. Malam ka lura, ko kaza ce haka kurin ka samu kaza ka buga mata dutse ka kashe ta. Malam akwai wanda ko ɓera baya iya kashewa. Ɓera, akwai wanda kyankyaso ba ya kai, akwai wanda cinnaka in ya cije shi ba zai iya murƙushe shi ya kashe shi ba. Amma yau wani kuɗi ake bashi ya bi dare ya je ɗirka wa ɗan uwansa bindiga ya kashe shi, ya zo ya karɓi kuɗin ya sa aljihu. Yau wani zai zo ya kama ɗan uwansa, yana ji yana ganin sa yana dan Allah kar ka kashe ni, dan Allah ina da iyalai, dan Allah ina da ƙananan yara, don Allah ina da larura, don Allah iyayena ni nake taimaka musu, don Allah ranka ya daɗe kar ka kashe ni. Yana rufe baki zai ɗirka masa bindiga ya kashe shi. Kuma haka ne malam, duk wanda ka kashe shi yau ba shi kaɗai ka kashe ba, ka kashe hannu bayansa, iyalansa da yake ciyar da su. Yanzu mutum ɗayan aka tsayar maka da shi aka gaya maka nauyin da yake kansa, ɗan adam ɗin da yake cin abinci ta hanyarsa, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Mutum ɗaya kai wani wallahi ɗalibi ne a jami'a yana karatu, a yanzu haka ɗin yana karatu, amma wallahi malam wato fuka-fuken da suke ƙarƙashinsa abin zai baka mamaki ƙwarai da gaske. Amma mutum kurin ya kama wani da sunan ta'addanci ya je ya ɗirka masa bindiga ya kashe shi. Akwai wanda malam bankare mutum suke su yanka shi. Akwai wani ɗan uwana da aka kama shi irin gurin satar mutanen nan, ya ce malam na ga bala'in da ban taɓa gani ba. Mutumin nan tun da ya fito daga wannan gurin har yau bai da lafiya. Ya ce malam ganin ido na malam suke yanka mutane. Haka za a kama mutum a aske shi tas, kowane gashi sai an katse shi. Ya ce ka ga mutum yana ƙaraji, a sa ƙarci su bankare shi, su ɗauki wuƙa yanda ake yanka rago sai a sa kansa a cikin baho, saboda matsafa ne suke buƙatan wannan jinin. A baho mai faɗi za a sa, yana ƙara, su danna masa wuƙa sai sun yanke kan nan tilas, a riƙe shi sai jinin ya gama tsiyayewa, a ɗauke shi, masu fiɗa su je su feɗe wannan jinin, kuma sai a je a ɗauka a ƙulla a sa shi a firij a aika waɗanda za su yi tsafi da shi.
A ƙasan nan ƙalla ka samu wata jiha daga cikin jihohi, ƙalla face akwai gidajen da ake kashe mutane ko ake cin naman mutane. Ba wai malam, ba wai dan ta'addanci ko a'a, tsafi. Tsafi malam, ana tsafi a ƙasan nan fiye da yadda kake tsammani. Wane wane ya ɓata, wane wane an neme shi ba gan shi ba. Akwai wanda suke fitowa kawai damun su farauta suke, suna neman wani nau'in mutum. Yanka mutum ake yi da private part ɗinsa. Wannan mutum ya ce wallahi malam, a gabana ake bugo waya a ce da Allah akwai naman abu kaza na mutum, akwai zuciya, a ce wallahi ta ƙare. Don Allah akwai hanji, a'a ta ƙare. Akwai naman cinya na mutum fa. Ya ce wannan a gabana. Ya ce tafka tafka firij suke da shi suna ajiye naman mutane. Ya ce radda Allah ya kuɓutar da ni wata ran ne kafin a kashe ni, aka ce mu fita waje mu je mu nome wata gona, irin an ga mun damu aka fitar da mu. Suka ce wallahi, ya ce wallahi malam ba a sa maka ankwa, ba a sa maka igiya, amma wallahi da kanka za ka je ka dawo. Saboda bala'in tsafi. Za a ce je ka gonar can ka je ka yi noma, je ka gonar can ka je ka yi kaza. Muna ganin mutane suna wucewa, ce wallahi haka za mu je mu dawo da kanmu. To na je ina yi sai ID card ɗina sai ya faɗo. To wanda yake kai mutane a yanka sun sai ga ID card ɗina, sai ga cewa ni malamin makaranta ne. Ya ce kai teacher ne kai? Sai ya ce ƙwarai ko wallahi ranka daɗe, wallahi malamin makaranta ne. Ya ce a wani jiha? Sai ya gaya mai jiharsa. Ya ce ai kai ɗan garinmu ne. Ya ce baka ji sanyin da na ji ba a raina. Sai ce to kai ba za a yanka ka ba. Ku ƙara kabbara mana. Wannan in yana nuna maka wani abu, yana nuna maka karamar malamin makaranta. Shi duk inda yake da albarka yake tafiya. Harka ce mai mutunci sosai. Allah ya ɗauki ranmu a kanta. Ko ku ce amin ko ba ku ce amin ba, na san ba kwa so, inda ita ce sana'a da kuke ganin ƙarama. Almuhim abin da nake kai ku gare shi, dan ku matasa ne galibin ku rinka sanin bala'in da ke cikin wannan al'umma. Wannan fa kafin a zo maganan kidnapping, sace mutane a yi kaza, a wannan cin mutum ɗin suke yi. Cin mutum ɗin suke yi. Akwai wanda ya ce billahi azimu akwai inda moɗar da ake shan ruwa a randunan gidan wallahi kan mutum ne. Kan mutum suka fafake suka gyara shi suka mai da shi moɗa. Duk wanda ya zo isha ruwa da wannan zancen sa ya ƙare. Tsafi a ƙasan nan, Allah ka kare mu. Shi yasa in sun yarda da tsafin nan, duk wani wa'azi da za a yi dariya za su yi maka kawai. Za su ce baka ma san me ake yi ba. To akwai 'yan ta'adda masu kisan mutane. Wani lokacin a kwashi almajirai a je a ta yankawa, wani lokacin a kwashi mata, wani lokacin a ɗauki budurwa a yanke mata mamanta gaba ɗaya, wani lokacin a cire mata private part ɗinta, wani lokacin a ɗauki mutum mai gemu a yanko iya gemu. Duk tsafi bokaye suke sa ake irin wannan abubuwan saboda neman kuɗi da neman mulki da sarauta a ƙasar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace akramakallahu na kashe mutum 99. Fa hal li min tauba? Shin zan iya tuba? Malamin ko mai bautar sai ce da shi la, ya ce ba magana tuba. Kaga auqa'ahu fi maidanil qanut kenan, ya jefa shi ɗauke tsammani kwata-kwata. Ai kai da tuba babu zance, ka kashe mutum 99 ka tuba? Yace ba tuba. Kuma Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗauki tsammani daga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace kwata-kwata ba za ka tuba ba, don haka zancen ka ya ƙare. Yace ba zan tuba ba, ba tuba. Sai ce ba tuba. Sai ce to bari in kammala na 100 da kai don a samu daidai lissafi kenan. Ha, to ya kashe 99 an ce ba tuba, da ya tafi da aftari da wata namba odd number da bata cika ba, ai gwanda ya kammala. Sai ce bari in karasa da kai.
Ashe wannan bawan Allah shi ma ajalinsa ne ya zo. Da ya sani, da ya ce da shi waye isa ya hana ka ka tuba? Wallahi malam take ya kashe shi. Faqatalahu fa kammala bihi mi'atan, ya cika ta mutum 100. Da haka nan gaba in wani ɗan ta'adda ya zo wajenka ya ce yaya maganar tuba, ka ce a yalla bai tuba ka yi, ai ku Allah yake maraba da kuma. To ai zai maka barna, kuma ƙofar a buɗe take, ba wani abin da zai gagara malam. Ka ɗora shi akan yadda zai tuba. Bayan ya tafi ka addu'a ka ce Allah mana maganinsa. Kawai sai kammale ya kashe shi. Subhanallah. Me ya jawo masa wannan? Imamul Qurtubi ya ce wannan yana nuna mana bayar da mummunar fatawa yakan jawo wani lokacin mutum ya rasa ransa, kamar yadda bayar da kyakkyawar fatawa ta gaskiya ma takan sa mutum ya rasa ransa. Ya ce wannan dalilun ne ala qillati ilmihi wa adami fitnatihi haythu lam yusib wajha al-futiya. Imam al-Qurtubi ya ce dalili ne akan cewa lalle wannan mai bauta yana da ƙarancin ilimi kuma yana da ƙarancin tunani da lissafi. Mutum ya zo ya ce maka ya kashe mutum 99 kuma ka ce da shi bai zai tuba ba, ai ko yaya ka san yadda zaka ka nesanta kanka dai da shi, ko ba komai ka ce to za mu nema maka gafara a wajen Allah. Ya ce bai dace ba da fuskar fatawa. To a nan gurin malamai sun yi sharhi akan wannan cewa ita fatawa da kake gani ba da amsa akan harkar ilimin addini ba kowa yake yi ba. Ilimi jama'a sai an yi shi, ilimi ba ƙarya a ciki. Duk wanda ya ɗauki riga ta ilimi ya rataya ya je yake yi, wallahi wallahi wataran sai asirinsa ya tono, kuma ɓarnar da zai yi wa al'umma ta fi gyaran da zai yi. Yanzu wannan fa kaga mutum ne mai aikin bauta, sallah, ibada, sallah, bauta, amma da yake bai je makaranta ba, tunda ba harkarsa ba ne, bai kamata ya shiga ba. To yaya mutum zai zo ya tsundama kansa akan abin da bai yi bincike akai ba? Ka taba ganin mahauci da yake yanka nama yana gasa tsirai a bakin titi, ya je ya wanke rigarsa ya zauna a kujerar likita, duk wanda ya zo ya ce zo in duba ka saboda ina yanka dabba na san ɗaka da wajenta, saboda ya iya fiɗa, saboda ya san hanji, ya san inda zuciya take. To yau me yasa fatawar addini ta zama kowa sai yi ta? Yanzu a wannan wayar idan ka buɗe Facebook, WhatsApp, kawai sai dai ka daga filin fatawa, amsoshin tambayoyinku, duk tambayar da kake so ka jeho. Kuma wallahi in za ka bincika suwa suke ba da amsar, za ka sha mamaki. Shi yasa kuskure ne mutum ya je ya tambayi wanda bai tabbatar da ingancin ilimin shi ba. Duk wanda baka gamsu da ingancin iliminsa ba, ka je ka tambaye shi, zai iya halakar da kai. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. Dama haka annabi ya faɗa alamar ƙarshen zamani, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Mutane za su riƙi shugabanni da suke ba su fatawa a addini jahilai, ba su da ilimi, su tambaye su, su ba da fatawa akan jahilci, su ɓata su ɓatar. Fadallu wa adallu. Da haka kada mutum ya shiga harkar da ba tasa ba. Yanzu kaga wannan bawa Allah bai dace ba. Kuma Qurtubi ya ce wala salaka tariqa at-taharruzi fi nafsihi, bai bi hanyar ƙoƙarin kare kansa ba. Malamai suka ce duk wanda kaga ɗan ta'adda ne, to ka bi hanyar da za ka yi ƙoƙari ka yi mudaraci, ka yi masa shigo-shigo ba zurfi, ka yi masa dabara, ka rabu da shi lafiya. Duk mutumin da yake masharranci ne, ka ji abin da nake faɗa, duk wanda ka san ɗan sharri ne, to ka yi ƙoƙari ka ga yaya za ka rabu da shi lafiya. In hanya ce ta haɗa ku, yi maza ku rabu lafiya. Idan wani abu ne ya haɗa ka da shi ko zama ko wani abu, yi maza ku rabu da shi lafiya. Wannan addini ne, wannan shari'a ne, ba burgewa ba ne ka je ka haɗu da mutumin da zai iya maka ta'addanci ko ya maka illa. Kuma neman kare kanka daga wannan ba tsoro ba ne ba.
Malamai suka ce da mutumin nan ya yi ƙoƙari, ya ji tsoron mutumin nan, ya kiyaye kuma ya kame akan abin da Allah ya sanar da shi kadai, to da bai jefa kansa cikin wannan abun ba. Amma dai babu komai, an kashe shi kuma ladansa yana wajen Allah. Malam da yake yana neman ya tuba shi wannan mutumin, sai ya sake tambaya, ya ce shi fa yana so ya daɗa tuba. Ya ce bai yarda da fatawan wancan mutumin ba. Ya ce a nuna masa wani malamin. Fasa'ala an a'lami ahli al-ardi, ya ce a gaya masa wai wa ya fi kowa ilimi a wannan lokacin. Fadulla ala rajulin alimin, sai aka nuna masa wani mutum malami. Kaga nan a can aka ce fadulla ala rahibin, nan kuma aka ce ala rajulin alimin. Kaga hunaka farqun baina rahibin wa alimin. Rahibin mai bauta, alimin mai ilimi. Don haka da ya tambaya sai aka nuna masa mai ilimi a karo na biyu. To bari ka ji bambancin fatawar mai ilimi da wanda ba shi da ilimi. Ya sake masa irin tambayar da ya wancan, ya ce da shi innahu qatala mi'ata nafsin. Ya ce malam ba zan ɓoye ma ba, na kashe mutum 100, ni ɗin nan da kake gani na hannuna ya kashe mutum 100. Fa hallahu min tauba? Ya ce shin zan iya wata tuba Allah ya karɓa bayan na kashe mutane? Faƙala, sai shi malamin ya gaya masa natiqan bil haqqi was sawab, ya gaya masa gaskiya, ya ba shi amsa, ya ce na'am, ya ce ƙwarai za ka iya tuba. Sai ya gaya masa abin da yake tuba ne a wannan shari'ar a wannan lokacin a cikin Banu Isra'ila. Yanzu mu a wannan zamanin in mutum ya yi kisan kai akwai nau'in tuba da kisasi da hukuncin da shari'a ta ƙayyade masa ko? To su a wancan lokacin ga abin da shari'a ta ce su yi su tuba. Don kada wani ya ji labarin wannan hadisin ya ce bari ya je ta kakkashe mutane shikenan ya canja gari. Saboda a nan abin da aka bashi fatawa sai malamin sai ya ce da shi na'am, ya ce wa man yahulu bainaka bainahu wa bainat tauba, waye isa ya shiga tsakaninka da tuba? Ai babu shi. Ya ce tab, za ka tuba kai, Allah zai iya karɓan tubanka. To a nan gurin akwai matsala. Malamai sun yi saɓani, shin mutumin da ya kashe ɗan uwansa da gangan yana iya tuba ko baya tuba? Malamai da yawa sun tafi akan cewa lalle mutum zai iya tuba idan ya bi hanyar da shari'a ta tanadar na ayi tuban. Amma Ibnu Abbas ya ce a'a, ya ce sam, duk wanda ya kashe wani da gangan ba tuba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wa man qatala ko man yaqtul mu'minan ne, wa man yaqtul ne yawa, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, inji Qur'ani, to hukuncinsa jahannama ne mai kaddara madawama har abada. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu, Allah ya yi fushi da shi mai kisan kai da gangan. Allah ya tsine masa albarka duk wanda yake kashe wani. Daka in kana da sana'a ta kisan kai ka sani kai tsinanne ne, la'anannen Allah ne, kuma kai Allah ya yi fushi da kai. Duk wanda aka ce Allah ya tsine masa albarka shine al-matrud ar-rahmatillah, an kore shi, babu shi ba rahamar Allah, kuma Allah yana fushi da shi. Akramaka Allah, in ina maka maganan kisan kai fa, kar ka ɗauka wai sai ɗan ta'adda mai ɗaukan bindiga kashe wani ko mai yanka wani. Har mai tuka mota yana tuƙin ganganci yana kashe mutane. Har direba, kaga direba ya zo suna hira yana ce gafara kai ƙaramin ɗan iska, nawa ka taɓa kashewa? Ya ce ai ni gadon bayana ɗinnan ban san nawa na zubar ba ai. Akwai wanda fa ko accident ya zo zai yi malam, wallahi malam suna sane, in ya ga zai yi karo da mota sai ya yi ƙoƙari ya kauce, sai ya tura ɓangaren da ba nasa ba.
Ya murɗa motar, ya yi ƙoƙari goga ta nan don ya kashe na can. Shi yasa galiban za ga direba an yi haɗari sai ga put, wai ya shiga dawa, wai ya gudu, wai sai a ce wai kansa ne ya juye, yana sane. Da kansu suke hira suke faɗa. Ga tirela ya gani ya gani, sai ƙoƙari ya zai ba zai karo da ita gaba ta ɓangarensa ba, ba zai yi ba, sai ya goga ta ta nan ɓangaren ka kai mai zaman banza. Ko zai bugi wani gini ko wani abu. Ana ganganci, akwai kisan ganganci, ba sai mutum ya ɗau bindiga ya kashe wani ba fa, ku kula. Saboda kar ana magana ana cewa kisan ganganci wani ya ɗauka. Direban da yake tuka mota ba taya, mota ba ta da lafiya, tana ɗaukan zafi, kana bunka mata wuta, ka cika mota, ka yi mata lodi overload, ka cika ta da ɗan adam rai ba taya, ga zare a tayar, kai ta ruka gudu kana fasa ramuka. Wai an yi magana ka ce wai Allah zai kiyaye, ka je taya ta fashe, mota ta yi kulikulin kubura ko rakiya da mutane, ta je ta halakar da su. Billahi azimu sai ka biya wannan diyar, dan wallahi da gangan ne kuma ana yi. Shi yasa ana mamakin mutanen mu, mutum wai zai hau motar haya a tasha, wai bai zai zagaya ya duba mota kawai fita ina mai zuwa Kaduna wannan ne, wuf ya cusa kansa ya shiga. Awa, an daina yin haka wallahi. Wallahi ka zagaya ta, na'am rayukanmu a hannun Allah suke, na'am, amma duba tayunta, duba komai nata. Da an tashe ta ma in ka ji ba ta da lafiya sosai, ko tun daga hanya ka ji ba lafiya, za ka iya cewa direba da Allah ina zuwa, sauke ni zan ɗan kama ruwa. Kana sauka ka ce Allah kiyaye hanya. Sannan da wata ɗabi'a da muke da shi, mutum ya ɗauki mota ya yi ta gudu, gudu over. Duk wannan fa malamai ya kamata amana ce ku rinƙa yi wa direbobi magana masu halakar da mutane. Gudu hanya mai kwane-kwane, gudu hanya mai ramuka, gudu hanya mai checkpoints, gudu gudu ya wuce hankali. Wai akwai wani direba wai shi idan ya zo yana hawa mota kawai takarda yake ɗauka sai ya ɗora a jikin malejin, sai ana tafi ana ihu a ce ja mu je direba, saboda ba ku san ciwon kanku ba. Kai rayuwa da take da tsada a wannan lokacin haka kurin in bari wani ya je ya kashe ni haka kawai, ko ya je illata ka, ko baka mutu ba ya je ikakkarya ka, ka ƙarasa rayuwarka, ka ƙarasa rayuwarka akan gado, ko ka ƙarasa rayuwarka da sanda, bai gama da kai ba. Amma wai yau idan direba yana gudu a mota kai magana ka ce direba ba sauri muke ba, abin a hankali, wani zai ce ka dalla gafara malam, kaka bata mana lokaci, mu muna da uzuri, muna da abin nan, da Allah direba ja mu je, da Allah mu muna ganin ma baka sauri. A cikin mu fa mutum fa shi zai zuga direba wai ya ta gudu. Ga rami, ya je ƙoƙarin kaucewa rami, motar ta kauce. Wallahi akwai motar da ta zo tana accident, kawai tsayawa aka yi ana kallo ana inna lillahi, malam ta a cikin kunya ne amma ta ki tsayawa saboda bala'in gudu da yake. Papapap ta daki bishiya, ta tsallaka, ta murgina, tana ta tumbling, tana ta juyawa, malam ta ki tsaya, ka san mala'iku ke tura ta. Sai da ta zubar da kowa ta tsaya kuma ta kama da wuta. Me ya jawo? Direban ne yake mummunan gudu. Shi yasa malam ko irin ƙasashen Saudiya da kuke gani ko sauran ƙasashen Larabawa da suke kula da shari'ar musulunci, idan an ce wai an yi accident wai an mutu a mota, ai sai an riƙe direban, sai an yi bayanin a speed nawa kake tafiya, kuma a daidai ina ne. Kuma su duk hanyoyinsu gaba ki ɗaya akwai rada, duk hanyoyinsu. Yanzu hanyar Makka da Madinan nan, kana wuce speed ɗin da aka faɗa, ko ƙaramar mota ko babbar mota, misali ɗaya na baku, wallahi malam kana zuwa checkpoint za a ce jannib, koma gefe, kyamara ta ɗauki hotonka. Dama automatically kyamarar duk wanda ya wuce 100 ko 100 da kaza a daidai wuri kaza, to bas sai dai ka ji kyamara fas ta ɗauki hotonka da lambarka da komai. Kuma su ƙasa ce da suke da tsarin su, lambar motar ka kawai da sunanka a jiki, in ma direba ne dai da sunan mai motar a jiki. Amma mu ina babu. Don haka duk direba da ya je ya yi ta accident yana kashe mutane, wai ana zuga shi shi mai karko ne, wai ya yi accident mota ta ƙone, mutum bakwai sun ƙone sun mutu, ya daɗa accident mota ta ƙone, wani ɗan tirela ne. Yanzu 'yan tirela idan ka je suna hira na kisan mutane, wallahi abin zai baka mamaki. Ana ba da labari kar ka ɗauka wasa ne, da gaske ne. Kwaɗo nawa ka taka, Kwaɗo wai ana nufin ƙananan mota nawa ya hau kai, saboda babbar mota ce idan ya zo kawai murƙushe ka zai ya wuce, ko kuma su yi maka wayo su tura ka daji ko su tura ka rami. Wani yana kallon wanda ya kashe ta miro ya ce na zubar da shi. Suna nan suna yi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ko ya saki hannunsa da gangan ya kunna full light ya ɗauko hannunka saboda yana so ya tsallake wa soja ko ɗan sanda ya wuce ya je ta kashe mutane kawai. Duka waɗannan sai an yi bayani a wajen kashe mutane. Da haka duk wanda ya kashe wani, Ibnu Abbas ya ce wallahi ba tuba a kansa. Ya ce dan Ƙur'ani ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Ya ce ba wani tuba da gangan. Ya ce inda sauƙi in akan kuskure ne sai tuba. Da wasu malaman suka ce zai iya tuba. Ina fata ana fahimta. To akwai maganan cewa wannan shar'u man qablana ne, wannan hukunci da malam ya kawo mana na wannan hadisi a wato laysa shar'an lana. Wasu kuma suka ce shar'un lana. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ya jero laifuffuka waɗanda ba sa kiran wani tare da Allah shirka, ba sa kisan kai. Can a ƙarshe sai ce illa man taba, banda wanda ya tuba, sai dai wanda ya tuba. A nan malamai suka ce tunda Allah ya kawo kalmar kisa wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, kuma a ƙarshe ce illa man taba, yana nufin ashe ko wani ya kashe wani zai iya tuba, sai dai malamai su yi masa bayani ya zai iya tuba. Amma qauluhu wato wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha, suka ce fasawabu fi ma'anahu anna jaza'ahu jahannam. Tabbas wanda ya kashe wani da gangan, wannan sakamakon sa dan jahannama ne, sai ya shiga wuta. Za a yi mai sakayya da wannan wuta, kuma za a iya Allah zai iya mai sakayya da wani abu a duniya kafin ya mutu, kuma Allah zai iya masa afuwa in ya ga dama tun da ba shirka ya ba. Sai ce da shi to ya zan tuba? Ya ce in taliq ila ardi kaza wa kaza, tafi gari kaza da kaza. Abinda ake nufi shi yanayin tuba a wannan lokaci, tunda ya kashe mutum 100 a wannan ƙasa, to koma ka canja wurin zama. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, akwai mutanen da suke wa Allah bauta a wannan gari, gari ne na masu bautar Allah, masu tsoron Allah. Fa'budillaha ma'ahum, ka je kai ta bauta, ka daina zunubi yanzu, ya isa haka. Fa innaha ardu su wala tarji ila ardika, kar ka koma garinka, garin da ka kashe mutanen nan, dan gari ne mummunan gari, shine ardu su. Wannan yana nuna mana muhimmancin hijira. Kuma idan mutum ya kasance yana sabon Allah a wani guri, yana ta'addanci ko yana zinace-zinace ko yana sace-sace, cikin shawarar da za a bashi canja gari, ya koma wani gari da ake ibada. Fantalaka, mutumin ne ya kama hanya ya tafi, hatta idan nasafa tariqa, sai da ya raba hanya gida biyu, shine nasafa, ai balaga nisfaha, sai da ya kai rabin tafiya, shine nasafa. Atahul mautu, kawai sai mutuwa ta zo masa. Kaji ya tafi bai karisa garin ba, yayi rabin tafiya, Allah ya ciro mai mala'ikan mutuwa. Faqtasamat fihi mala'ikatun rahmati wa mala'ikatul azab. Ya mutu. Sai da aka zo ɗaukan gawansa, sai mala'ikun rahama suka zo suka ce namu ne, mala'ikun azaba ma suka zo suka ce namu ne. Faqalat mala'ikatul rahma, mala'ikun rahama suka ce ja'a ta'iban muqbilan biqalbihi, ai ya zo yana mai tuba, ya fuskanto da zuciyarsa ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam al-Qurtubi ya ce wannan hadisin nassun ne sarihun fi anna Allah ta'ala ittala'a mala'ikatar rahmati ala ma fi qalbihi min sihhati qasdihi ila at-taubati wa hirsihi alaiha. Allah ya nuna wa mala'ikun rahama kwaɗayin wannan bawan Allah kuma tubansa da gaske ne, lalle yayi nadama, ya kashe mutum 100 kuma ya taho yana so ya tuba da gaske, amma Allah bai bashi iko har ya ƙarisa ba. Kuma mala'ikun azaba su kuma ya ɓuya gare su, ba san cewa yaya zuciyar take ba. Wa qalat mala'ikatul azabi innahu lam ya'mal khairan qaddu. Mala'ikun azaba suka ce wannan mutum ya za a ce ya tuba, mutumin da bai taɓa aikin alheri ba sai kisa. Malam kaji, shi alheri ma gaba ɗaya bai taɓa yi ba, aikinsa mai kisa kuram. Kai malam, akwai mutanen banza malam, Allah kare mu. Bai taɓa aikata alheri ba kwata-kwata. To ya aka yi an samu jayayya da mala'ikun rahama da na azaba?
Fa'atahum malakun fi surati adami, sai Allah ya turo wani mala'ika kuma amma a kamar ɗan adam. Wannan yana nuna mana cewa ashe mala'ika yana iya rikidewa ya zama kamar mutum ya zo ya yi zance da ku, ka bi hankali. Yasa in ka haɗu da mutum ka daina rena shi, ka daina wulaƙanta shi, ka daina tozarta shi, wallahi wata ran za ka je ka yi karan bata da aran gama da mala'ika. Akwai hadisi, babu lokaci, ko wani sati in mun zo za mu karanta insha Allah. Mala'ika yana iya rikidewa ya zo da sifar mutum, ku yi ta hira da shi, ku yi magana da shi, ko a jarrabe ka, ko ya zo neman taimako wajenka, ka zazzage shi, ka wulaƙanta shi, ko ka gan shi cikin wani yanayi ka tozarta shi, baka sani ba ashe mala'ika ne. Kawai in za ka yi, ba za ka yi ba ka yi. Kuma mutum ɗan adam kaka wulaƙanta mutum kowaye shi. Ba mamaki ka ga mutum a ƙasƙanci a tozarci, kana ganin su ƙasƙantacce, amma babba ne a wajen Allah. Mala'ikan nan sai ya zo, faja'aluhu bainahum ay hakaman, sai suka ce kai ka zama alƙali tsakaninmu. Sai ce kai ku dakata, me ya faru ne? Allah ya ba su dama suka yi magana da shi. Sai ce to gashi nan hukunci kawai, qisu ma bainal ardaini fa ila ayyihima kana adana fa huwa lahu. Ku yi kiyasi, ku auna. Daga nan malamai suka ce ashe musulunci yana aiki da measurement, yana aiki da lissafi da kiyasi. A kwatanta abu a ce daga kaza zuwa kaza zai kai mita kaza a tsammani, daga wuri kaza, ai ba mitar suka ɗauka suka abin nan ba, kwatantawa, estimating aka yi. Ya ce ku duba tsakanin garurrukan guda biyu, da garin da ya yi ta'addancin da garin da ya taho zai tuba, menene tsakanin su, ina ya fi kusa, ina ya fi nesa. Ya ce ku duba ku gani, fa ila ayyihi ma kana adna fa huwa lahu. Duk inda ya fi kusa to dan can ne. Idan ya fi kusa da garin da zai tuba to ku yi haƙuri, Allah ya karɓi tubansa dan ya tsunduma ma ya shiga garin. Idan kuma yana can kusa da garin da ya baro, to wannan ya nuna Allah bai karɓi tuban shi ba. Faƙasu, sai suka auna mala'iku ɗin, fa wajaduhu, suka samu bawan Allah nan adana ilal ardi allati arada, ya fi kusa da garin da yayi nufin zai je ito ba. Fa qabadatu mala'ikatur rahma, kawai mala'ikun rahama suka ce ba mu guri ku gani, sai suka ɗauke shi suka ce namu ne. Kenan wannan yana nuna Allah ya karɓi tubansa, bai ƙarisa garin ba. Wannan sai yake nuna mana kyakkyawan niyya tana iya tabbatar maka da ladan abin da ka so ka aikata. Na yi niyya in Allah ya bani kuɗi sai na tamfatsa masallaci babba da wata Islamic center, ban samu zuwa na yi ba, na mutu, ko kuma Allah bai bani kuɗin ba, insha Allah ina da niyya, ina da ladan niyya. Da haka ku rinƙa yin niyya mai kyau. Na yi niyya sai na taimaki mahaifina, kar ka damu ko baka samu kai ba, Allah zai baka lada. Shi yasa ake so ku kyautata niyya kuma ku yi buri mai kyau. Ko ka mutu baka yi ba sai Allah ya baka. Na yi niyyan in Allah ya so ya yarda shekarar nan da ni za a je aikin hajji in hau Arfa don in tuba zuwa ga Allah in yemi istighfari. Sai aka zo dab da za a je Arfa sai ka faɗi ka mutu, Allah zai rubuta maka kaman ka je aikin hajji. Ku yi niyya mai kyau. Mun karanta wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. A wata riwaya ya ce fakana ila alƙaryati as-saliha, ya kusa da gari na kirki ɗin da ya so ya tuba. A wata riwaya a aqraba bi shibrin, iya kun san kusancin sa da ita taƙi ɗaya ne na hannu kawai da aka auna iya taƙi ɗaya. A wata riwaya aka ce sai aka ga ƙirjinsa, gabansa ƙirjinsa da ya zo faɗuwa zai mutum ya faɗa cikin garin tuban, rabin jikinsa ƙirjinsa ya shiga gurin da zai tuba. Mala'ikun rahama suka ce ha, namu ne, namu ne. Wa fi riwayatin fa auha Allahu ila hadhihi anta ba'adi. To kaji malam, ashe waliyin Allah ne, bayan ya yi kisan kan ma Allah ya karɓi tuban shi. Allah ne ya ce wa ƙasar ke da aka zo za a auna, aka ce ke waccar ƙasar, ke ƙasar da kike taɓarna ki nisa, taba'adi ki nisa daga bu'ud ne. Ila hadhihi kuma an takarrabi, ke kuma ƙasar da zai je tuba matso matso matso, ƙasar ba ta Allah ba ne, sai wacce ta yi nesa, wacce kuma sai ta yi kusa. Aqraba bi shibrin fa ghufira lahu. Aka duba sai aka ga taki ɗaya tsakaninsa da wancan, taki ɗaya kawai, sai Allah ya yafe masa zunubansa gabaki ɗaya. Wa fi riwayatin fana'a bi sadrihi nahwaha, a wata riwayar kirjinsa ne ya ainihin fuskanci wannan gari, shikenan Allah ya karɓi tubansa. Wannan hadisin yana nuna mana Duk laifin da ka aikata, kar ka yi ƙasa a gwiwa, koma ga Allah, shine mai yafewa. Ka koma gare shi, zai yafe maka. Abin da ake gudu, ka mutu baka tuba ba. Ya Allah, ka azurta mu da tuba kafin mutuwa. Wannan addu'a ce mai kyau. Allahumma rzuquna taubatan qabla al-mamati. Duk abin da ɗan adam zai yi, ƙoƙari ya yawaita istighfari. Istighfari yana cin zunubin ɗan adam kamar yadda auduga take cinye, ai wuta take cin auduga. Abin da na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwarsa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.